رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Tasirin Alkur'ani. Shirin Tasirin Alkur'ani shirin ne da muke gayyato manya-manyan malamai da 'yan kasuwa da sauran al'umma domin tattaunawa akan waɗansu ayoyi da suka yi tasiri a rayuwarsu, waɗansu ayoyi da suke tuna musu waɗansu abubuwa da suka faru a rayuwarsu, waɗansu ayoyi da suke taɓa zukatansu, waɗansu ayoyi da inda suka ji an faɗi wannan ayoyin sukan tuna da wani abu kuma yakan kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da ku sani, an saukar da Alƙur'ani domin a yi aiki da shi, a yi tadabburinsa kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana. A cikin wannan shirin ma tare da babban bakon yau za ku ga cewa bakon ya fito da wani shakali kamar za a tattauna akan abin da suka shafi tsaro, amma ba abin da ya shafi tsaro za mu tattauna ba, za mu tattauna akan Alƙur'ani ne kamar yadda kuka sani a cikin shirin tare da CSP Dr. Abdulkadir Haruna. Dr. muna maka maraba a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dakta, shirin Tasirin Alƙur'ani gashi kuma mun gayyato ka gashi cikin kaki.
Na'am.
Masu kallo za su so su ji alaƙanka da Alƙur'ani. So da yawa mu a cikin al'ummar mu idan aka ga mutum a irin wannan yanayin, wasu kan yi tunanin cewa ok, to shi ya ɗauki wani hanya da kwata-kwata wannan hanyar ba ta haɗuwa da addini. Ya Alƙur'ani a cikin jami'an sanda ko a cikin jami'an tsaro?
A'udhu billahi sabil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al-mabu'uthi rahmatan lil alamin. Nabina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Allahumma salli wa sallam.
Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah.
Alal haƙiƙa tasirin Alƙur'ani ko kuma alaƙa da Alƙur'ani da jami'an tsaro a dunkule ba 'yan sanda kaɗai ba.
Na'am.
Alaƙa ce wadda take aikin ya ɗosano ta asali ma daga Alƙur'ani.
Ya salam.
Domin me? Domin shi aikin tsaro da aka ce ma'aikatan tsaro ko jami'an tsaro, to ba fa su ne suke ba da tsaron ba.
Ya salam.
Su jami'ai ne da za su yi ƙoƙari a samu tsaro. Amma asalin wanda ke ba da tsaro, Allah shi ke ba da tsaro.
Ya salam alaik. Ya salam.
To kaga kuma Alƙur'ani littafin Allah ne.
Allahu akbar.
Kuma duk mai neman tsaro kuma ya kamata ya neme shi ma cikin Alƙur'ani.
Tabbas, tabbas.
Saboda me? Saboda shi ne za ka karanta shi ka samu tsaro. Ka samu tsaron zuciya, ya tare ma zuciyarka, ya tare ma aƙidarka, ya tare ma kyawunta da tsarkinta. Sannan kuma ka yi aiki da shi, ya tare ma gaɓoɓin jikinka, ya baka tsaro a gaɓoɓin jikinka, ya baka tsaro a lafiyarka, kuma ka yi aiki da shi ya baka tsaro a environment ɗinka gaba ɗaya.
Ya salam. Masha Allah.
To jami'an tsaro da suke ƙoƙarin tabbatar da tsaro, to kaga lalle ne ya zama cewa su kalli Alƙur'ani cewa ma shi ne ma jagoransu in har suna so su samu tsaro.
Ya salam, ya salam.
In har suna so, domin me? Domin da inda za su samo tsaron su da aka wakilta su, to mai ba da tsaron akwai yadda ya tsara, in an bi za a samu tsaro.
Ya salam, ya salam.
Saboda haka dole a samu kyakkyawar alaƙa a cikin wannan.
Idan aka kauce ma wannan hanya kuma an rasa tsaro.
In an ƙwarai da gaske, in ko an kauce ma wannan hanyar, to ko shi jami'in tsaron ne ya kauce ma wannan hanyar, to shi kansa ba zai samu tsaron kansa ba, balle ya samar da tsaro ɗin. Saboda haka
Alhamdulillah, Dakta, ko kuna da alaƙa da karatun addini, alaƙa da Alƙur'ani. Akwai waɗansu jami'an tsaron wanda kusan Allah bai ba su wannan daman sun samu karatu mai yawa ba a ɓangaren addini. So wani kira ake musu misali idan aka ce za a shiga filin daga, waɗansu ayoyi da na Alƙur'ani wanda kai bayani cewa samun tsaro, amfani da Alƙur'ani wajen samun kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wasu ayoyi da kake ganin za a musu ishara wajen ganin cewa ko waɗannan suka riƙe bi idnillahi ta'ala, tausayi da Rahman Allah subhanahu wa ta'ala su samu wannan tsaron, kuma bi idnillah su cimma tsaron da ake nema.
lalle insha Allah a ƙarƙashin wannan ya sa wani lokaci a shekara kamar kusan guda shekara 3 baya muka yi tunani cewa bari mu yi wani abin da ba a saba ba. Ofis namu sai ya ce bari ya haɗa musabaka ta Alƙur'ani mai girma tsakanin 'yan sanda jami'an tsaro.
Ya salam. Na'am.
Domin wala Allah lokacin da muka fara wannan tunanin sai mutane suke ganin wasu ma da muka je wajen neman agajin suka ce, ɗan sanda a makarantar 'yan sanda za a yi, ɗaliban 'yan sanda ne, 'ya'yansu ne za su yi musabaka.
Ya yi Ƙur'ani.
Muka ce a'a, 'yan sanda ma su uniform su za su yi, ai su ma musulmi ne kuma Alƙur'ani littafin su ne.
Ko su? Amma Dakta, kun san cewa akwai mahaddata ko wanda suke, ko kuma kawai kuna tunanin Bari ku gwada ku nima ku ga ko a samu.
Wallahi ba mu san, mun san cewa akwai wasu da ɗaliban ilimi ne, mun san su, mun yi mu'amala da su. Akwai wasu kuma da muka san cewa suna aiki ƙarƙashin ofishoshinmu na limaman 'yan sanda. Wasu kuma mun sani cewa ai dama suna da karatun suka shiga. Wasu kuma suna da kishi sun shigo a ciki kuma ba su tsaya ba.
Na'am.
Wallahi da muka tashi sanarwa, sai da muka rarrage wasu.
Subhanallah.
Sai da muka rarrage wasu muka ce to sai mun yi screening. Sai da muka yi screening, ba duk wanda ya zo muka ɗauka ba.
La ilaha illallah. Ya salam, ya salam.
Kuma abin alfahari, cikin ikon Allah aka zo aka gabatar da duk wasu abin nan ɗabaƙat da ake 10, 20, 30, 40, 50, 60.
Kowanne sai da aka samu participate.
Kowanne mun samu 'yan takara. Kuma abin alfahari, Allah cikin ikonsa, Africa TV ta je ta ɗauka.
Tabbas.
Sai gashi an ci an yi mamaki, DPO shi yayi na ɗaya.
Ya salam, ya salam.
Ya zamo yayi na ɗaya a fage na haddar ta Alkur'ani. Sai ake ganin ma ya za a ce DPO wanda kullum yana ofis ana ta gwagwarmayar abubuwa da makamancin wannan.
Ƙwarai da gaske. Eh, na'am.
To wannan ya zaburar. Sannan abu na biyu shine duk wajen faɗakarwa da karatukan mukan nuna ma al'umma cewa idan aiki zaka fita, dama shi musulunci manhaji ne na rayuwa.
Na'am.
To ya tsara a musulunci ya ce gashi da safe akwai azkari yaumiya, akwai azkar da zaka yi da safe, akwai wanda zaka yi lokacin da ka bi dubur kulla salat, akwai wanda zaka yi in ka zo fita daga gida, akwai wanda zaka yi in ka zo kwanciya da sauransu.
Asante. Na'am. Da yamraice.
To kaga tunda addini mun yi ƙoƙari mu nuna cewa addini ya zamo sama da aikin, matuƙar kana son nasara a cikinsa.
Ya salam, ya salam.
In har kana son nasara shine farko, duk da an ce aikin ka kalle shi a aikacen sansa, to amma kai kuma addinin ka ya nuna ma tsarin da zaka samu rayuwa, tsarin da zaka samu kariya a ƙarƙashin sa.
Na'am.
Don me faɗa kake da waɗanda baka san su ba? Kana faɗa da ɓata gari, kai kana da shi'arin da an gan shi kai tsaye an gane ka, su kuma ba su a ɓoye suke.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Subhanallah, abubuwan suke. Na'am.
To saboda haka ya zaka nemi kariya? To su muka nuna cewa to ga yadda zaka bi ka nemi kariya. Kamar shi ma aikin ɗan sanda, abin da ya ce da farko, your safety first. Duk inda ka je ka fara kallon kanka tukunna, ina za ka tsira, dan sai ka tsira zaka agaza.
Ya salam. Ka tsayar da wasu ƙwarai.
To tsiran shine ne mai shi daga ruwan wanda yake ba da tsaro. Saboda haka azkar da shari'a ta karantar, to mukan so mu nuna mutane yanzu kamar misali akwai lokacin da muka je aikin zaɓe, na kwana a wurin, na yi leading wani abin nan team guda. So abin da na karanta da sun ce to guri kuka zo ba ku san garin ba, ba ku san kowa ba, ba ku san me za ku tarar ba. Amma tunda musulunci ya nuna mana Awal manazil, inda farkon ka fara zama, musulunci ya ce me in ka sauka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazala manzilan, duk wanda ya sauka wani wuri ya karanta mai bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama, zai Allah zai kare shi, ba abin da zai cuta da bano.
Manzila, na'am. Oh, salam.
Ci da ku yi wannan.
Ya salam.
Sannan da safin kun tashi ga azkar da za ku yi in za ku fita, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata. To irin waɗannan yana da tasiri sosai kuma ya tasirantar a wurin yan uwa da dama sun samu an riƙe irin wannan kuma yana taimakawa a ciki.
Masha Allah. Masha Allah. Har wa yau a kan Alkur'ani da jami'an tsaro.
Na'am.
Mun bayani a musabakar da aka yi, DPO ne ma ya lashe wannan gasar.
Na'am.
Ya ake iya haɗa aikin ɗan sanda da kuma abin da ya shafi karatun Alkur'ani da kuma karatun addini in general, ko kuma duk wanda suke cikin 'yan sandan nan da ku da sauransu kawai karatun da aka yi a baya ne shi ake cin amfanin shi, ko kuma still ana iya samun dama har wa yau a dinga taɓawa?
To alhamdulillah, gaskiya duka biyun ana yi. Dan kaga yana ga cikin interview da aka yi shi a SP Mahi, wanda shi ne na ɗaya, aka tambaye shi cewa yaya aka yi irin wannan tambayan, ya aka yi ya samu ya haɗa tsakanin aikin 'yan sanda da karatun Alkur'ani.
Na. Na.
Ya yi kuma ƙoƙari ya riƙe shi bai kubuce masa ba.
Ƙwarai. Tabbas.
Sai yake ba da tarihi, ba zan manta ba, yake nuna cewa akwai abubuwa wurare da yawa ya yi ta ƙoƙari. Dama dai Allah ya azurta shi da karatun kafin ya shiga cikin aikin.
Na'am.
So kuma da ya shiga ya riƙe shi.
Na'am.
Akwai lokacin ana training wurare da yawa, in an zo muster parade, abinda ake kira muster parade, da safe za a zo a ɗan motsa jiki a tsaya a yi fareti kusan awa 2. To lokaci sai kai minti 30 a tsaye.
To.
Saboda me? Saboda kafin misali squad ɗin da suke yi kafin a zo kanku.
Na'am.
To ya ce shi a irin waɗannan tsayuwar tilawa yake yi.
Ya salam, ya salam, ya salam.
In an zo tatu da daddare, roll call ne. A zo a tsaya a tabbatar wane yana nan, wane yana nan, sai ga ana ta wasa, wannan yana fira, wannan ya waye, amma shi tilawa yake ta Alkur'ani.
Eh. Ya salam, ya salam.
To ba shi bane kuma akwai abokin training nawa da muka yi training. Wallahi na tuna na kiyaye morning jogging da muke yi da shi. Wallahi morning jogging muke, amma ta kara yake ta tilawa yake ta Alkur'ani.
Ya salam, ya salam, ya salam.
To kaga dama kuma mu da aka ɗauke mu a misali kamar short service, dama mu an ɗauke mu mun zo da karatun mu.
Na'am.
Alhamdulillah Allah ya azurta an ɗan yi. To kaga da so dama tun da an ɗauka ne a shekaru a matsayin short service.
Na'am.
To amma akwai waɗanda kuma still da muka shigo da yawa, kamar misali Allah cikin ikonsa Da digiri na shiga aikin. Amma cikin aikin Allah ya amince aka samu lokacin ina Police Academy na sajjala da magister, kuma aka samu aka kammala. Kuma cikin ikon Allah dai haka ba a tsaya ba, aka sajjala doctora kuma aka samu aka kammala.
Masha Allah. Ya salam, ya salam.
Kuma yanzu haka a department namu na imam ina kyautata akwai da katira kusan guda shida ko bakwai wanda dukkaninmu da digiri muka zo.
Masha Allah, masha Allah.
Akwai Dr.
Allahu akbar. Allah.
Rufai Suleiman, Kiriji Jami'ar Islamiyya ne.
Masha Allah. Masha Allah. Madina.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Akwai Dr. Ahmad Kutubi, shi ma na ga daga Jos ya zo, shi ma a cikin muka samu yayi.
Na'am. Eh, Kutubi daga Jos ne. Na'am. Eh.
Akwai wanda shi kan chief imam namu CSP Dr. Yakubu Alhassan, shi nan shi ma biyu ke na ga ya gama PhD na.
Na'am.
Saboda haka ga an samu. To sannan a wasu matakan da ba su kai mu ba da yawa mun assasa makarantu. Akwai makarantu namu namu iyakan wanda misali mutum zai zo da littafi ya ɗauka. Akwai kuma wasu makarantu za ga ɗaliban ma'aikata ne, amma an tashi da daddare saboda dama akwai tasirin karatun. Saboda haka sukan samu su samu wata makaranta da suke zuwa suna ɗan samu ana ɗaukan karatu. So aikin bai hana ba, matuƙar mutum dama yana saboda mai aikin yana da lokaci.
Na'am.
Za ka fito da safe ka koma, in an tashi an tashi. Wanda ma misali yake aiki, yara da suke aiki irin na dare, shi ma kana da dama, tunda ai ba koyaushe mutum yake aikin ba. To inda mutum yana da kishin, to zai samu ya haɗa, kuma cikin ikon Allah a samu nasara.
Na'am. To masha Allah. Kamar yadda ka magance akwai makarantu da kuka asasa.
Na'am.
Shin akwai wanda sukan shigo aikin misali ba su da maybe hadafin yin karatun ko haddan Alkur'ani, amma amfanin waɗannan makarantu da kuka asasa ya zama tun sun fara, waɗansu sun fara ba su kammala ba, yanzu Allah ya sa suka kammala, waɗansu a yanzu ma suka fara kuma alhamdulillah tafiyan ta yi nisa. Akwai irin wannan?
Kwarai da gaske akwai irin wani. Kusan ina ga duk wani kwaman namu za ka samu limaman sun yi ƙoƙarin wajen asasa irin wannan makarantu.
Na'am.
Akwai makarantu na su 'ya'yan 'yan sanda iyalansu, wasu na yara, wasu na matan aure. Ko da nan cikin hedkwatar mu ta Bompai makaranta biyu ce da mu, akwai ta yara, akwai ta manya.
Masha Allah.
Sannan kuma akwai halakat da muke gabatarwa musamman duk bayan sallar azahar. Akwai halakat kusan daga Litinin har Alhamis. Litinin bayan azahar muna da darasi, Talata, Laraba, Alhamis.
Masha Allah. Na'am.
Kuma na san har zon wannan inda na bari akwai shi ma ko malami da su kusan duka masallatan da guraren mu za ga cewa akwai halakat da ake bayan na cikin masallaci. To kuma za ka samu da daddare ina ga akwai ɗan uwa da yake Plateau, Imam CSP Imam Alburhan Salihu Ibrahim.
Na'am.
Nakan ga a WhatsApp group namu har yana turo mana irin abubuwan da yake yi.
Masha Allah.
Yakan ga darasi na ɗaya, darasi na biyu, darasi na uku, wanda duka durus ne ake gabatarwa 'yan sanda wanda suke da iyaye da kuma su kansu a yaran su gaba ɗaya.
Na'am. A gurguje kafin mu je hutun rabin lokaci, shin kuna da wani za a ce kaman umbrella, lema da ya ƙunshi limamai gaba ɗaya a Najeriya, nationwide gaba ɗaya, wanda ake musayan basira, waɗannan suna da karatuka iri kaza wanda suke kudancin Najeriya su masu ɗauka, wasu ideas daga kudancin Najeriya kuma ku ɗauko, ganin cewa an ciyar da wannan department ɗin naku na imams, an ciyar da su gaba, ko kuma akwai tunanin yin hakan na gaba?
Na'am. Na'am. Lallai tun da dama an ɗauke mu ne gaba ɗaya.
Na'am.
Asali kamar yadda aka ƙirƙiro department, an fara da mutum huɗu a 2006.
Na'am.
Aka ɗauki liman biyu, liman da na'ibi, aka ɗauki pastor shi ma da na Protestant da kuma Catholic.
Na'am.
Sai a 2009 sai aka zo aka ce a ƙara, aka ƙara buɗawa, shi da aka ɗauki musulmai 50, aka ɗauki Protestant mutum 25, Catholic 25.
Na'am.
To mu a musulmai mu gaba ɗaya muna da platform.
Ya salam.
A ƙarƙashinsa WhatsApp group ne aka buɗe wanda duka wasu masail na addini haka muke tattaunawa. A bigaddin nazari an tafarruqat.
Ya salam. Eh, na'am.
Tunda mun zo da daban-daban, babu kowa ya zo da fahimtarsa.
Ƙwarai da gaske.
To amma ko da ma can tun a lokacin da muke training, ba ma bambancin aƙidar da take ƙarƙashin addini ɗaya ba.
Tabbas. Eh.
Hatta da kaga abun training, abun da ya ba mu sha'awa shine a ɗakunan mu mix up ne, da Christian da musulmi, da pastor da imam.
Ya salam. Da musulmi. Ya salam.
Sai ga ɗakin, ga gadonka ga nasa, kuma kullum abin da aka nuna muku tare za ku riƙa aiki.
Ya salam.
Jiya da daddare a Reverend Father Gerard, shi aka posting ɗayan Samson an yi transfer nashi ya koma Abuja.
Na'am.
Shi jiya da dare ke kira na ke ce mun ya yi reporting.
Masha Allah.
Yake cewa jiran ka nake ka zo sai mu shiga wurin CP ka shiga da ni mu yi. To haka muke.
Masha Allah, masha Allah.
To kaga su wanda ma misali addini ba ɗaya ba haka aka koya. To ballantana waɗanda suke addini ɗaya. So ko ma dai a ce fahimtar ta sha bamban, to amma sanda muke da'awa ya zama cewa da'awar ta zama bata ba da wannan bambancin kai tsaye ba yanda zai zama al'umma ta rarrabu a samu wani abu daban.
Masha Allah. An samu farfaɗa. Na'am, na'am.
To amma duk da haka muna da platform da za ga wasu matsaloli akan jefa su, sai a tattauna, sai ga kowa ya ba da fahimtansa akai.
Na'am. Ya salam, ya salam, ya salam.
Amma dai mukan yi ƙoƙari mu ce a girmama fahimta.
Eh, kowa girma ki fahimtar kowa, na'am.
Yawwa, ka ba da fahimtanka, ka kuma girmama fahimta, kada ka girmama fahimtan wani.
Lafiya ga wanda suka tare shirin yanzu muna tattauna ne a cikin shirin tasirin Alkur'ani mai girma a rayuwarmu baki ɗaya. A cikin shirin muna tare da babban bakon wato CSP Dr. Abdulkadir Haruna a cikin shirin tasirin rayuwa. Dakta, kafin je hutar lokaci mu ɗan yi shimfiɗa akan abin da ya shafi alaƙan jami'an tsaro da Alkur'ani, wanda kamar ne bayani a farko, mutane da yawa su ji mamakin cewa ana magana akan tasirin Alkur'ani kuma me ya kawo jami'in tsaro cikin shirin.
Na'am. Gaskiya.
Kuma alhamdulillah a shimfiɗan da kai ka nuna mana alaƙa mai ƙarfi tsakanin aikin jami'an tsaro da kuma addinin Allah da kuma Alkur'ani mai girma. Kamar yadda muka ma shirin take tasirin Alkur'ani, mukan so baƙo ya ambata mana waɗansu daga cikin ayoyi da suka mishi tasiri a rayuwa, waɗansu ayoyi da yake duk lokacin da ya ji an faɗi wannan aya zai tuna da wani abu da ya taɓa faruwa da shi a rayuwa, wani abu ya faru da shi a rayuwa ya tuna ko ya karanta waɗansu ayoyi a cikin Alkur'ani, Allah ya taimake shi ya samu sanyi a cikin zuciyarsa, ko wani abu da ya ƙara mishi nishaɗi wajen ganin cewa ƙila ba zai achieving wani abu ba, ya tuna da waɗansu abubuwa suka faru a cikin Alkur'ani, tarihin annabawa, ya kuma mishi tasiri a rayuwa. Dakta, idan za mu ɗauka aya ta farko, wace aya kake tunawa kuma me kissanta, me labarin wannan aya?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalle akan wannan munasaba ɗin, in mun fara ɗaukan Alkur'ani a dunkulensa, lalle Alkur'ani yana da tasiri a rayuwar musulmi gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Kuma babu wata aya da har in dai mutum zai karanta ta ba zai samu tasiri da ita ba.
Ya salam.
In dai zai karanta ta da tadabburi kamar yadda malamai suke faɗi.
Na'am.
Karanta Alkur'ani tadabburi wajibi ne kamar yadda Imam Shauqi ke faɗi da yake sharhi akan aya wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ce man lam yaqra alqur'ana faqad hajara, wa man qara'ahu wa lam yatadabbar ma'ani faqad hajara, wa man tadabbara ma'ani wa lam ya'mal bi faqad hajara.
Na'am. Mahjura, na'am. Na'am. Sahih. Subhanallah.
Duk wanda bai karanta Alqur'ani ba kamar ya kaurace masa. Wanda ya karanta bai tsaya ya bibi ma'anan ba ya kaurace masa.
Ma'anan shi.
Wanda ma ya bibiya kuma bai ɗabbaka shi a aikace ba ya kaurace masa.
Ya kace.
To kaga dunkule dole Alqur'ani yana da tasiri kowace aya.
Na'am. Na'am.
To amma bil akhas akan wannan gaskiya abin da nake fara zan iya fara ambata a wannan munasaba din shine aya guda da ke cikin suratul Yunus.
Na'am.
Ina ga aya ta 107.
Na'am.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yamsaska Allahu bidurin fala kashifa lahu illa hu wa yurika bi khairin fala radda li fadli yusibu man yasha wa huwa al-ghafurur rahim.
Illa hu. Na'am. Na'am.
Tana da yar uwarta cikin suratul An'am. Wa in yamsaska Allahu bidurin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir.
Illa hu. Na'am.
Ina ga aya ta 17.
Na'am.
Abin da yasa kusan na farawa da ambaton wannan shine a rayuwa ayan ta ɗauki asalin aƙida, ta nuna mana asali na ainihin wato aƙida ta me, ta tawakkali ga Allah akan duk abin da mutum yake ciki a rayuwa. Saboda me? Saboda zahiri daidai gwargwado an ɗan tattaka matakai na rayuwa.
Na'am.
An samu matsaloli a wasu wurare, an samu nasara a wasu wurare. Matsalolin da nake nufi matsaloli shine wala Allah ka nemi abu baka same shi ba, ko a'a ka neme shi ka same shi. To a zahiri duk yayin da ko na ji an ambaci wannan ayan ko kuma a'a na zo karatu a kanta, abin da take ƙara tuna min shine wasu 'yan abubuwa da suka wuce a baya, wadda in na karanta ta takan ƙara haƙurtar da ni kuma takan ƙara samun yadda da cewa fa duk abin da ya same ka a rayuwa to daga Allah ne.
Na'am. Ya salam. Haka Allah ya so, eh. Ya salam.
Kar ka yadda wani abu ya yi tasiri a kanka. Idan ka samu shine, in ka rasa shine.
Ya salam.
Musamman zan iya ba da misali. Kafin na shigo cikin aikin, ina malamin makaranta kusan tun 1992.
Na'am.
Na fara da malamin makaranta a makarantar 'yan mata ta Kaugama. Haka dai aka yi ta gwagwarmaya har sai da na kai vice principal academic a Government Girls Arabic Secondary School Birniwa a 2009.
Na'am. Masha Allah. Na'am. Na'am.
To wannan 2009 din, kafin ta a wajen 2008 sai akwai masallaci Akwai wata makaranta, makarantar Fantai, Government Secondary School Fantai. An wani bawan Allah ya zo ya gina masallaci a cikin tsofin ɗalibai. Sai ya ce to yana so a assasa shi zuwa Juma'a.
Na'am.
Saboda ya ɗan yi nesa da wancan na cikin gari, kuma gashi akwai ɗalibai 'yan makaranta.
Akwai ɗalibai. Na'am, na'am.
To tun fara makarantar, fara assasa masallacin, principal da mutane 'yan kwamiti suka ce to da ke muna sallah kamsar wato a masallaci su akwai, suka ce malam muna fatan in an yi wannan za ka zama liman na masallaci.
Na'am.
To a taƙaice ban so na ambaci abubuwan da suka faru, amma dai an ɗan yi gwagwarmaya kafin wannan.
Na'am. Gwagwarmaya. Na'am. Subhanallah.
Wanda ta kai ina kyauta zaton 'yan biyun da na yi akan wannan masallacin, ina ga ko 'yan alkano kallawo jami'ar islamiyya to ko 'yan biyun jami'ar islamiyya ne, iya abin da za a yi.
Iya abin da za a yi kenan. Ya salam.
Ina ga na yi 'yan biyu sau huɗu.
Uf.
Sai an yi, a yi shiru, sai an yi, a ce ba ta yi ba, sai an yi. Kuma dai cikin nasarar Allah, duk inda aka yi kuma Allah kan ba da nasara.
Ya salam. Salam.
To an yi wannan kafin Allah subhanahu wataala ya kaddara aka yi abu nan. To wannan tun a wancan lokacin ne abin da kullum yake zuwa min shine wannan aya da kuma mutaba'an da ta samu na ayoyi makamantanta da kuma hadisai, musamman hadisan da ke ƙarfafa ta, hadisi na 4 cikin 40 na Nawawiya, Abdullahi Mas'ud ke faɗi gashi an riga an hukunta komai, inna ahadakum har ƙarshe dai gashi ga abin da zai same shi gashi yawwa, ga kuma wancan hadisi na Ubada bin Samit da yake faɗa cewa baka sai ka ya bunai da ba za ka yi cika lan ta'amal iman hatta tu'min bil qadar wa anna ma asabaka lam yakul wa anna ma to waɗannan su ne kawai kullum suke zuwa.
Eh, na'am. Sai ƙarfafa ta. Eh. Ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun yusibaka. Na'am. Ya salam, ya salam.
Haka nan kuma da aka shigo wannan aikin, Allah cikin ikonsa, wanda ya fara wani ɗan uwa yayana Ilyas, ma'aikaci ne a NNPC, shi ne ya fara saboda muna karatu da shi masallaci, amma kuma yana can Wari yana aiki.
Na'am. Na'am.
To sai da aka asasa wannan department din, akwai wanda deputy imam da aka ɗauka sun yi mu'amala da shi ta MSS a Nakomiyo da MSS da waye da sauransu.
Eh. Na'am. Eh.
To wata rana sai ya zo Hadeja, da ya zo sai ya ce da shi, ah, ga Imam na muku gaisa da shi. Muka gaisa, ya gabatar da ni, muka abin da sai ya ce ai za mu ɗauki limamai na 'yan sanda, saboda haka in kana da sha'awa ka zo ka kawo takardunka. Na ce to na ba da
Dama akwai sha'awan ko kuma a lokacin sha'awan ya bullo?
Gaskiya a lokacin sha'awan ya bullo.
Ya salam, ya salam.
Saboda me? Saboda tunda ina aiki na, ina vice principal, kuma ana ganin dai ma la fukara la masha Allah dai mataki an fara takawa.
Eh, na'am. Ƙwarai tabbas.
Amma yana faɗi sai ce ba laifi, saboda da can na sha'awaci short service na soja.
Okay, na'am.
Dan na gama digiri nawa a Ahmadu Bello Jami'a.
Na'am.
To librarian din namu na Kil, Kasim Ibrahim librarian.
Eh. Na'am.
To ina ga kamar shi a Arabiya yayi. Saboda haka mun taɓa tattaunawa da shi, ke ce mun ya taɓa apply na short service ga yadda ake nema. Amma a wani lokacin ba Imam ba ne, kawai short service dai na sha'awar soja ne.
Okay. Soja, soja, eh, na'am.
To amma kuma Allah cikin ikonsa bai kaddara ba. To da wannan ta zo sai na ce ba damuwa. So haka to abin da yake kan gabar shine, shi ma da muka zo aka yi interview, mu biyu ne muka tafi, da ni da wani bawan Allah abokina, muka zo muka yi jarabawa a Kaduna Jama'atu headquarter.
Na'am. Na'am.
Da aka tashi sai ya zama cewa an kira mu, bayan mun yi jarabawa sai aka ce interview. Da aka zo interview, da aka fidda suna sai aka ce sai sunansa ya fita, sunana bai fita ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Sai ce mun malam an mun text sunana ya fita, an ce zo interview. Na ce to Allah ya sa albarka, haka Allah ya hukunta.
Allahu akbar.
Abin da ya fara zuwa mun kenan.
Allah sarki, ya salam.
Saboda haka na haƙura.
Eh.
Bayan wata ɗaya satuttuka sai na ji kira, sai aka ce mun in zo interview Kaduna.
Ya salam.
Sai na kira shi wani aboki na, na ce yaya? Sai ya ce a, sai ya ce to shi kuma ba a kira shi ba. Na ce to hukuncin Allah kenan.
Subhanallah. Shi text aka mishi.
Shi text aka yi masa.
Eh.
Kuma daga text din kuma ni kuma sai aka mun kira, sai aka kira aka ce in zo.
Ba sake kuma neman sa ba.
Kuma Allah cikin ikonsa shi ba a kirkira shi ba. To duka wallahi a wannan lokacin abin da yake jagoranci na shine abin da na yarda da shi shine ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhtaka lam yakun liyusibak.
Ya salam. Lam yakun liyakhti'aka. Allah sarki. Yusibaka.
Duk da cewa in ma dai akan alkhairu wa sharri dai duka dai gaba ɗaya.
Sarki ƙwarai da gaske.
To Allah cikin ikonsa haka kuma aka yi aka samu. To gaskiya a dunkule wannan ayan tana jagoranci mu ne, tasirin ta yana mun jagora a rayuwa. Wannan yasa bana damuwa da posting.
Ba na damuwa da duk abin da ya same ni a cikin wannan aiki.
Ko ina aka tura.
Farkon da muka fita daga aikin, bayan mun gama training, kowa a offer ɗina sai aka rubuta an yi posting nawa zonal imam zone 7, kaga Abuja kenan. Saboda haka sai ina jin daɗi. Amma kafin mu bar training sai aka ce, bayan mun gama sai aka ce mini a'a, posting nawa ya koma Police Staff College Jos. Kuma a lokacin ana rigimar Jos.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An yi rigimar Jos ta 2008, 2009, an yi rigimar Boko Haram, tunda muna cikin training aka yi rigimar Boko Haram a Wudil.
Eh. Eh.
Amma sai aka ce min Jos za ka tafi.
Subhanallah.
Saboda haka hankalina ya tashi, bai tashi ba, amma hankalin gida ya tashi, iyaye da sauran su, to ya aka yi haka kuma za ka tafi Jos?
Eh.
Amma wallahi duk abin da yake jagoranci wannan ayan, na da yarda da cewa duk abin da yake aka kaddara mashi a rayuwa ba za ka kauce masa ba.
Ya salam, ya salam. Eh.
Kuma haka Allah cikin ikonsa na tafi, na je na zauna ne shekara 3 da gwagwarmayar da aka samu da challenges din na tsaron da duka da komai da komai. To a zahiri gaskiya wannan ayan ko ni ya karanta ta ko ni nake karatu akan ta, to duk yayin da na zo tasirin ta shine yakan mun jagora a rayuwa, cewa lalle rayuwa kawai an riga an gama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa awwal ma khalaqa Allahu alqalam qala uktub ma za aktub, haka dai har ƙarshe cewa to uktubul maqadir.
Mm. Ƙwarai da gaske. Oktoba. Na'am. Na'am.
To an riga, saboda haka an riga an gama komai.
Mm.
Abin da yake zaka ci, zaka samu, zaka yi iyakansa kenan. Abin da ba zai same ka ba zai same ka.
Mm.
So in mutum ya ɗauki wannan a rayuwa, to tasirin ya zama musu tasiri na jagora, zai hakurtar da shi sai ya fada cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin da ke cewa ajabul li amril mu'min inna amrahu kullahu khair.
Mm. Yes. Amru kullu. Ya salam.
Saboda haka sai zama in alkhairi ne sai ka gode ma Allah karɓe shi, in wani mara kishiye shi ne sai ka yi haƙuri, sai ka samu ladan hakurin a ciki.
Mm. Eh. Ya salam, ya salam, ya salam. A dakta, mun ji daɗin wannan aya da ka ambata da kuma misalai da ka ba mu na tasirin wannan aya a cikin rayuwanka. Muna fata masu kallo su ma za su yi amfani da duk kisoshin da muke ji da ayoyin da bakin mu suke ambata wajen ganin cewa su ma ya musu amfani a rayuwa. An mu cewa lokacin shirya zo ƙarshe, za mu bari sai a majalisi na gaba za mu sake tattaunawa a cikin shirin tasirin Alƙur'ani, mu ji waɗansu ayoyin kuma da suka muku tasiri. Masu kallon, sai da Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ci gaba tattauna a cikin shirin tasirin Alƙur'ani. A madadin abokan aiki na da su taya na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.